Annabi Adamu alayhi salam, baban kowa kuma mutum na farko a doron duniya, tare da shi da matarsa Hawwa'u. Allah ya halicci Annabi Adamu daga yumɓu kamar yadda ambata a cikin Alkur'ani mai girma. A wata ruwayar wasu na cewa da sauran yumɓun da ya saura daga halittar Annabi Adamu alayhi salam aka halicci Hawwa'u, wato matarsa. A wata ruwayar kuma ana cewa da ƙashin haƙarƙarinsa aka halicci Hawwa'u, wato matarsa. Bayan halittar Annabi Adam da Hawwa'u, sai Allah ya zaunar da su a gidan aljanna. Sannan ya ba su ikon ci da sha da aikata duk wani abin da suke buƙata a cikin gidan aljanna, amma sai dai ya hane su da kada su ci wata 'yar itaciya. Amma sai Iblis ya zo musu da sura ta yaudara, ya ce musu ai idan suka ci wannan itaciyar to lallai za su dawwama a gidan aljanna. Annabi Adam da matarsa sun manta da kashedin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi musu, kuma lalle kada su yarda da yaudarar shaiɗan domin maƙiyinsu ne. Da haka suka bi yaudarar shaiɗan suka ci wannan itaciyar. Bayan sun ci, sai Allah ya fitar da su daga gidan aljanna, inda ya kaɗo su nan duniyar tamu. Inda a wata ruwayar masana tarihi suka ce Annabi Adam alayhi salam ya sauka a yankin ƙasar Sri Lanka ta yanzu. Ita kuma Hawwa'u ta sauka a Jidda. Bayan saukowarsu duniya sai suka haifi yaransu na farko a duniya, wato Habila da Ƙabila. Habila ya kasance makiyayi, Ƙabila kuma manomi. Akwai ruwaya guda biyu da ke faɗin Ƙabila ya kashe Habila ne sakamakon kishi. Wata ruwayar kuma na faɗin Ƙabila ya kashe Habila ne don saboda mahaifinsu, wato Annabi Adam alayhi salam, ya nuna cewa Habila ne zai gaje shi. Wasu majiyoyin sun bayyana cewa Ƙabila ya kashe Habila ne a mashigar Hara da ke kusa da Makka. Wasu majiyoyin kuma na ganin cewa wurin da aka kashe Habila shine ɗaya daga cikin tsaunukan da ke birnin Damascus na ƙasar Syria. Matar Annabi Adamu alayhi salam, wato Hawwa'u, idan ta tashi haihuwa tana haifan tagwaye, mace da namiji. Tagwayen da matar Annabi Adam alayhi salam, wato Hawwa'u, take haifa a junansu suke aure, don saboda su kaɗai ne a doron duniya a wancan lokacin. Bi ma'ana, idan ta haifi 'yan biyu mace da namiji, aka kuma ƙara haifan mace da namiji, to sai macen farko ta auri ƙaninta, wato tagwayen da aka haifa na biyu. Ita kuma macen ta biyu sai ta auri yayanta, wato tagwayen da aka haifa kafin su. Sannan a wata ruwaya masana tarihi na cewa ta haifi 'ya'ya sama da 200. Zuriyar 'ya'yan Annabi Adamu da Hawwa'u su ne suka yaɗu zuwa ƙabilu mabambanta da muke da su a faɗin duniya, kuma mu tsatsansu ne hanni har kai har kuma ke. Allah ya datar da mu. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a ko da yaushe.